Da karatunmu muna cikin suratu Yasin, mun tsaya aya ta 80 daidai ko? 70 daidai, bakwai ɗin sama yake kallo shi. To za mu tashi aya ta 71 cikin yardar Allah maɗaukaki. Allah ya mana jagora. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون.
Walamma nazzaha ta'ala al-Qur'ana an ash-shi'r, bayan Allah ta'ala ya tsarkake al-Qur'ani daga waƙa, cewa al-Qur'ani ba waƙa ba ne, wanda ya zo da al-Qur'ani ba mawaki ba ne, al-Qur'ani a ɓangaren ilimi ba shi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da waƙa. Saboda haka Alƙur'ani wani abu ne daban, waƙa ma wani abu ne daban. Bayan Allah ta'ala ya yi bayanin wannan bambancin da ke tsakanin Alƙur'ani da waƙa, liyab'uda al-ja'i bihi an ash-shi'r, kuma Allah ya yi haka ne dan ya nesata wanda ya zo da Alƙur'ani ɗin daga waƙa. A nuna annabi ba shi da alaka da waƙa, shi ba mawaki ba ne. Wa annahu, kuma lalle shi Alƙur'ani zikirun, tunatarwa ne, a matsayin wa'azi ya zo lil'alami ga talikai baki ɗaya, liyu'minu, dan su yi imani. Bayan Allah ya bayyana wannan, bayyana kaifiyatal istidlali bihi, sai Allah ya bayyana yanayin yadda ake kafa hujja da shi Alƙur'ani, lima'rifati zalikar Rabb, saboda sanin zalikar Rabb, wancan Ubangiji mahalicci, al-mursil, wanda shi ya aiko wannan manzo. Mala ya ce bil kasri ana karantawa al-mursilu, wanda ya aiko. Faƙala, sai Allah ya ce, awalam yarau, shin mutane ba su gani? Ay ya'lamu, mutane ba su sani ba ne? Wal istifhamu, wannan tambaya da Allah ya yi, littakariri, Allah ya yi ne don ya tabbatar da abin da zai faɗa haka ne. Walwawu dakhilatu alaiha, tambaya wawun ɗin kuma da ya shigo cikin wannan tambaya a walam, kaga an samu wawun, a shine ada na istifham, lam kuma na korewa, ana cewa alam. To sai Allah sai aka kawo wawun tsakanin hamza ta istifhami da lam na kore magana, aka ce awalam. To malam ya ce wal wawu dakhilatu alaiha, wawun din da ya shigo tsakanin hamza ta istifhami da lam na korewa, lil atfi, ya zo ne a matsayin adabi, ya zo ne lil atfi a matsayin adabi. Allah ya ce awalam yarau, shin mutane ba su sani ba ne, anna khalaqna lahum, cewa mu muka halitta musu, fi jumlatin nasi, cikin taron mutane, mimma amilat aidina, daga abin da hannayenmu suka aikata. Ma'ana kenan mu muka yi da kanmu, in ji Allah, ba wani ne ya mana ba. To shin mutane ba su gane ba ko ba su sani ba cikin abin da muka aikata da kanmu, ai amilnahu, mun aikata shi ne bila sharikin, ba tare da wani abokin tarayya ba, wala mu'in, kuma ba tare da wani mai taimako ba. Sharik wanda a ce kai da shi daidai da daidai kuke wajen hannun jari, Allah ya ce babu wannan. Mu'in, waɗanda suke taimaka ma, waɗanda ka ɗauke su masu aiki a ƙarƙashin kamfaninka. To Allah ya ce cikin biyun nan mun halitta muku kuma babu hannun wani na jari, babu taimakon wani ɗan godago, da hannunmu muka yi da Allah. Mun halitta muku an'aman, dabbobi na ni'ima.
Dabbobin ni'ima hiyal iblu, su ne raƙuma, wal baqaru da sa, wal ghanam da kuma ƙananan dabbobi. An'aman, Allah ce mun halitta muku waɗannan don su zama amfani gare ku. Fahum, sai ga ku bayi, laha ga waɗannan dabbobi da Allah ya halitta, malikuna, kuna mallakarsu, dabituna, wato ku ne jagorori masu sanya su yadda kuke so su yi. Allah ya ce mun yi muku wannan ni'ima. Wannan abu ne da an gaya wa mai hankali wanda yake da imani ya san akwai gata da Allah ta'ala ya masa. Akwai gata da Allah ta'ala ya yi wa ɗan adam. In muka ɗauki an'am, dabbobin ni'ima kaɗai iya waɗannan da aka ambata, raƙuma mazansu da mata, shanu mazansu da mata, tumaki jinsin mazansu da mata, hakan ka zo layin awaki jinsin maza da mata. Inda su kaɗai ne dabbobin da kuke hidima da su wajen ɗaukan kaya da kuma yankawa a ci, kaɗai banda wasu, ai Allah ta'ala yi wa ɗan adam gata. Sannan kuma wajen halittansu, Allah ta'ala ya ce shi kaɗai ya halitta ba tare da sa hannun kowa ba. Bayan ya halicce su kuma Allah ya ce wa zallalnaha lahum.
وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون.
Allah ya ce wa zallalnaha, muka hore waɗannan dabbobi, raƙuma, shanu, tumaki, awaki, muka hore su, ai sakharnaha lahum, muka hore ma ɗan adam waɗannan dabbobin. Fa minha, daga cikin dabbobin, rakubuhum, akwai ababen hawansu, shine markubuhum, za su hau su yi tafiya ko su ɗora musu kaya su kai musu inda suke so. Haka ne ko? Wa tahmilu athqalahum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Inna rabbakum la ra'ufur rahim. Allah ya ce waɗannan dabbobi da kuke hawa kuke ɗora musu kaya, a can suratul Nahl ne ko? Allah ya ce wa tahmilu athqalahum ne ko athqalakum, na'am, suna ɗaukan kayan nauyinku, kayan nauyinku suna ɗauka ila baladin lam takunu balighi, zuwa ƙasar da ba za ku iya kaiwa ba. In ma za ku kai kuɗin da tafiyar kafa ba an ɗora maka kaya ba, kawai ka tafi kawai zuwa gurin. To Allah ya ce illa bi shiqqil anfus, tafiyar kafa kawai ba ɗora ma kaya komai ba, ba za ka iya zuwa gurin ba sai da wahala. Amma su dabbobin sai ku lafce su da kaya kuma su kai muku. Kasan ana cin kasuwa da akwai manya-manyan kasuwa na Larabawa, akwai kuma kasuwanni na cinikayya na duniya da Larabawa da masu suna tsakiya ne. Arewacinsu can akwai Sham, da dama tana ƙarshen jazira ne. Ita kuma Yaman tana kudu ne, a cikin jazira take, amma su ne ƙasar kudu. To su kuma Hijaz sai suka zama su Hijaz su ne a tsakiya. To suna da alaƙar kasuwanci da Sham, suna da alaƙar kasuwanci da Yaman. Akwai kayan da nasu ne suke kai wa ƙasashen biyu, akwai kayan da in sun sayo daga ƙasashen biyu a garinsu suke kawowa, akwai kuma wanda in sun sayo daga arewa za su kai kudu, wani kuma daga kudu su kai arewa. To kuma a lokacin ba su da wani abin da suke hawa sai raƙuma, sai dawaki. Layin ɗaukan kaya kuma dama dawaki ne kaɗai, abin nan raƙuma ne kaɗai, raƙuma ne Kaɗai ake ɗaukan kaya da su. Saboda haka yadda ake da 'yan kamusho irin na zamanin nan, to su ma haka dabbobin suke da 'yan kamusho. Saboda haka in ka je kana son raƙumin da zai iya ɗauka ma buhu 5 ne, ko raƙumin da zai iya ɗaukan 10, iya gwargwadon raƙumin da kake so da irin kayan da yake ɗauka, kuma suna nan an tanade su. Saboda haka in aka zo sai a lafce shi da kaya. An sani in mai ɗaukan 10 ne, an ɗauka masa 10 ɗin zai kai inda ake so, zai kai ba damuwa. Har ma suna masa kirari da cewa shi ne da jirgin ƙasa ya zo ko jirgin ruwa, sai suke musu kirari da waɗannan abubuwa guda biyu, ko dai su ce safinatu sahara. Safina dama ita ce jirgin ruwa. To jirgin ruwa da yake dama sananniya ce tun a wancan zamanin, ba san jirgin ƙasa ba. To su raƙuma sai ake musu kirari da cewa jirgin ruwa amma na sahara, jirgin ruwan sahara, safinatu sahara, haka suke musu kirari. Kuma su masana raƙuman suka ce in aka ɗora masa buhu 10, in ya san ba zai iya kaiwa ba, ba zai ɗaga ya miƙe ba, ba zai miƙe ba. Ko da zai iya a lokacin miƙewa, amma ya san ba zai iya kaiwa ba, to ba zai miƙe ba. Saboda haka kenan akwai alamar dole sai an rage kayan yayi yawa, ba zai ma miƙe ba, saboda shi baya son jin kunya. Amma an kaga ya miƙe da kaya, to gurin zai kai, zai kai. To kuma kaga cikin baiwar da Allah ya masa, shi ba irin mu ba ne. Yanzu kai kana ɗauke da kaya, an kaje zaka huta, zaka bar kaya a kanka ne? Ai zaka sauke kaya, in ka gama huta sai ka kinkima. A to shi da kuma in ya riga ya ɗebi wannan kayan, in ya je zai huta ma da kayan zai huta, ba magana ba a sauke masa, sai ya kai. Kaga yana da rai, imma dai mu yi gaba ɗaya mu ce irin namu, ko ba haka ba ne? Dan da ran ai ɗaya ne, yawa hankali ne Allah ya bambanta, amma ran abin da yake da rayuwa duk ran iri ɗaya ne. To yana da rai irin naka, yana da jini, yana da tsoka, yana numfashi, yana jin damuwa yadda kake ji. Ma sai Allah ya bambanta hankalinsa da naka, kai ya zaɓe ka mutum. Sai yasa inda za ka yi tafiya haka da ƙafanka ba tare da komai a kanka ba, ba za ka iya zuwa ba, amma shi za ka lafta masa kaya kuma ka hau kan kaya, ku yi ta tafiya ya kai ka. Wa zallalnaha lahum, Allah ce mu hore muku su. To kaga in ba horewar Allah ba, yadda malamai suke faɗi, ga yadda raƙumi yake, ka ga ka kai ga kanan yadda kake, ya za a yi ka je kusa da shi ma? Ai kusa da shi ma ba za ka je ba. Kuma yadda za ka gane akwai dabbar da bata kai shi ba a daji, baka isa ka je kusa da ita ba, dai Allah bai hore maka ita ba. To balle ya ce raƙumin nan ko sa da kahonsa da komai, amma saboda Allah ya hore wa ɗan adam, duk haukan sa ɗin wani zai je kama kahon, ya san yadda zai yi, shi ma an masa tarbiya, an masa training, duk haukan sa ya san yadda zai je kama sa. Kuma an kai wasa sai ya kwantar da shi, dan in ya riga ya riƙe kahon yana da baiwar da kuma sai ya kwantar da shi kai. To in ba baiwar da Allah ya ce ya hore maka baya za ka yi da shi? To Allah ya ce ya mana baiwa, fa minha rakubuhum, akwai dabbobin da kuke hawa. Shine Allah ta'ala yake cewa cikin suratul an'am ne ko al-a'raf an'am, hamulatan wa farasha. Hamula, kaga lafazin hamula ai daga alhamlu ne, ɗaukan kaya, amma sai aka kawo shi a wani siga mai ƙarfi, suna ce masa sigatul mubalaga. Hamula, cikin dabbobi Allah ya muku hamulatan, masu yawan ɗaukan kaya, wa farasha, da kuma waɗanda ba a ɗora musu kaya. To duka wannan baiwa ce daga Allah. Wa minha ya'kuluna, ko cikin dabbobi kuma akwai waɗanda kuke yankawa ku ci. Kaga bayan ka ɗora masa kaya, ka hau, Ƙarshe kuma sai ka sa wuƙa ka yanka, sai ka cinye. Duk abin da kake yi wa dabban nan ba ka tausaya masa. Don ka makara, Allah ce mala'ika ya dake ka, sai kai tunanin kuma shi zai tausaya ma? Kaga ba zai tausaya ma ba. Tunda abin da aka ce ka yi, kai yanzu halatta maka aka yi, aka ce halal ne, sai ka yi. Shi kuma can aiki aka sa shi na wajibi. Ya kake gani? Allah yana mana ishara ne da za mu gane shi, shine al-mursilu. Waɗannan ayoyi kamar yadda malam ya ambata, Allah ya kawo su ne li ma'rifati dhalika rabbil mursil, dan mu gane Ubangiji ta'ala wanda ya aiko manzanni, musamman manzanmu na ƙarshe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya tsarkake manzan daga duk abin da bai dace da darajarsa ba. Bayan haka kuma ga ayyukan da ya mana dan mu ji daɗi a rayuwar duniya mai masa bauta. Walahum fiha
ولهم فيها منافع ومشارب.
Na'am.
أفلا يشكرون.
Allah ya ce walahum, kuma ‘yan adam suna da fiha a cikin dabbobi manafi'u, suna da ababen amfani masu yawa a jikin dabbobi. Ka aswafiha, kamar gashinsu, asufu suna ce masa gashi, wa aubariha, da kuma nau'in gashi shi ma na dabbobi, wa ash'ariha, da kuma har yanzu shi ma gashi, jam'u sha'a. To ciki malamai suka ce aswafu da ash'aru gashi ne irin na ƙananan dabbobi, amma aubaru shi kuma galibi gashi ne irin na manyan dabbobi. Duka manafi'u ne linnasi, ababen amfani ne ga 'yan adam. Akan yi gidaje da su, akan yi gidaje da su, tanti-tanti. Sannan akan yi rigar sanyi da su. Rigar sanyin da aka yi da gashin dabbobi za ka samu ya fi ba da ɗumi fiye da wanda aka yi da ba gashin dabba ba. Kuma akwai dabbobin da musamman ake kiwata su don a riƙa cire gashin nasu, irin raƙuma masu gashi, dabbobi masu gashi a dunkule a dunkulen nan. Za ga wasu guraren musamman suna yin sa don su ba su abincin da gashin zai riƙa fita sosai, kuma suna yanke gashin, ana tanada ana yin kayan amfani da shi. A san ɗabi'ar Larabawa ta da, kuma shi aka samu har yanzu mutane suke ɗabi'antuwa da irin ɗabi'arsu. Su Larabawa na da wato sun kasu kashi biyu cikin zamantakewarsu. Akwai waɗanda suke zaune guri guda, su ake ce musu ahalul hadar. Akwai kuma waɗanda suke tafiye-tafiye da kiwonsu, su ana ce musu ahalul wabar. Kaga ya kai amfani da wabar, gashin dabbar. To dalilin da yasa aka ce musu ahalul wabar, saboda suna amfani da wannan gashin dabbobin wajen shirya gidajensu. Gida ne kuma da kasan in ka zauna sati ɗaya ko biyu ko wata ɗaya za ka ƙara gaba. Kaga dole kai yadda za ka tashi da gidanka ka tafi da shi. Shine tunani mai kyau kenan. To ya suke yi da gashi, suna shirya shi da gashin dabbobi, su ahalul wabar. To shi yasa saboda amfanin rigar sanyi ko wani abu ba, sai Allah ya ce walahum fiha manafi, kuna da amfani masu yawa cikin waɗannan dabbobi, gashin dabbobi. To kaga amfani mai yawan nan ai ya fito fili cikin na halin cewa wala lahum fiha dif'un. Dif'un shine samun dumi. Kaga kenan an yi tanti da shi yana zama kariya daga rana, yana zama kariya daga ruwa, yana zama kariya daga sanyi. Hakan an yi rigar sanyin da shi, dif'u kenan. Wa manafi'u, sai kuma manafi'u yadda Allah ya ambata a nan. Lahum fiha manafi'u, haka ne? Haka ne? Wa lahum fiha manafi'u, aswaqu da aubaru da ash'aru wa masharibu.
Sannan a jikin dabbobi kuna da ababen sha. Shine mala ya ce min labani ha, nonansu, jam'u mashrab, masharibu jam'i ne na mashrab, au mawdi'uha, ko kuma gurin sha. Imma a ce masharibu abin da kuke sha din, kaga shine nonon, ko kuma masharibu Allah ya muku gurin da kuke shan nono daga jikin dabba. Kaga duka dai ma'anar guda ne. Allah ya ce afala yashkuruna, shin yan adam ba za su gode ma Allah ba bisa waɗannan ni'imomi? Afala yashkuruna almun'ima, shin ba za su gode ma mai wannan ni'ima alaihim da ya musu ba? Bi hasanadiyar ni'imar fayu'minuna, su imani. Ai ma fa'alu zalika, mafiya yawan mutane ba su yi haka ba. Duk da ni'imar da Allah ta'ala yi wa mutum sai ya butulce, sai ya kasa yi ma Allah ta'ala godiya. Wani ma yana cikin ni'imar bai san Allah ta'ala ya masa ni'ima ba, balle ma ya yi godiya. Allah ya tsare mu. Na'am.
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون.
Allah ya ce bayan sun ƙi godiya ma Allah, wattakazu suna riƙa min dunillahi koma bayan Allah, ai ghairahu suna riƙan wani Allah, alihatan a matsayin abun bauta, asnaman gumaka, wasa'ira al-ma'budati da sauran ababen da ake musu bauta, ya'buduna hako sai su je su yi musu bauta, la'allahum yunsaruna, wai suna tsammanin ko za a taimaka musu. Ai yamna'una ko yumna'una min azabillahi ta'ala bi shafa'ati alihatihim bi za'amihim, suna sa tsammanin taimakon nan shine yumna'una, wai gumakan za su ba su kariya, za a ba su kariya min azabillahi daga azabar Allah madaukakin sarki, bi shafa'ati alihatihim, ta hanyar ceton da gumakansu za su yi musu. Sun san Allah yana azabtar da mutum, Allah kuma yana yin rahama ma mutum, sun yi imani da haka. Amma sai suke ga wani abin da in sun yi masa bauta a tunaninsu, ko Allah yana son yi musu azaba, wannan abin bautan zai zama musu dalilin ceto, ko zai zama mai ceto a gare su daga Allah Maɗaukakin sarki. Kaga ai sun bata kenan, yawa sun bata bata ma mai nisa. To Allah ya ce la yastati'una.
لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون.
To Allah ya ce la yastati'una, ba za su iya ba, ai alihatuhum, ababan bautan nasu ba za su iya. Nuzilu manzilatal uqala'i, an ba su matsayin masu hankali, sai ake magana da su kamar masu hankali, cewa la yastati'una, ba za su iya ba. To kaga la yastati'una an sa wawul jama'ati, ga nunun ta biyo baya, nunun rafi. To maganar kamar ta mai hankali ne, dan inda damirin gumakan za a yi amfani da shi sai a ce la tastati'u, da haka za a faɗi. Inda kai tsaye ana magana da gumakan ne sai a ce la tastati'u, ba za su iya ba su a matsayin gumaka. Cewa in an ce la tastati'u an san lamirin ya koma kan abin da ba masu hankali ba ne, amma dan a gwada ma ƙarfin ko da mai hankali ne ba zai iya ba, balle abin da mai yake mara hankali. To sai aka yi magana kamar da mai hankali ake magana. La yastati'una, ba za su iya nasrahum, taimakawa waɗanda suke musu bautan ba. Wahum, su gumakan, ai alihatu min al-asnami da suka riƙa cikin gumaka, alihatuhum ababan bautansu, min al-asnami cikin gumaka, lahum dangane da su masu bautan, ma'ana ka haɗa su duka kenan, jundun waɗansu runduna ne, bi za'amihim da raya wasu, muhdaruna waɗanda ake halatto da su wutar jahannama. Nan bi za'amihim, in ka ɗauki lahum jundun muhdaruna, da waɗanda suka yi bautan da waɗanda aka yi musu bautan, Dukansu in ka tara su kamar runduna guda ne. Sannan muhdaruna, za a gittayo da su wutar jahannama gobe kiyama, a ɗanɗana musu azaba finnari a cikin wuta, ma'ahum tare da masu yi musu bauta. Ala ma'ana qawlihi wa quduha an-nasu wal hijara. Wannan yana daidai da ma'anar faɗin Allah da ya ce wa quduha, makamashin wuta, annasu mutane ne, wal hijara da duwatsu. Duwatsu malamai suka ce su ne duwatsun da aka yi musu bauta, sai a tattaro su gaba ɗaya sai a watsa su cikin wuta tare da masu. Idan ka bauta wa wanda ba Allah ba, ko mai hankali ne ko mara hankali ne, ka mutu kana yi masa bauta, gobe kiyama da kai da shi sai a tattare ku gaba ɗaya sai a watsa ku cikin wutar jahannama. Shi yasa ranar lahira za a yi hisabi, mala'iku sai su barranta su ce a waɗanda suka yi bautanmu, mu ba mu suka yi bauta ba. Yaushe ma ka taba ganin mala'ika? Yaushe ka taba jin maganar mala'ika? Shaidan ne kawai ya sawwala maka cewa ka yi bautar mala'ika, amma mala'ika ba shi da wata alaka da kai. Alaka ne na ka gan shi ko ka yi magana da shi, a babu. Saboda haka ya su barranta. Waɗanda aka yi musu bauta kamar Uzairu, kamar Annabi Isa alaihi salamu, za su tashi su tsaya ce ya Ubangiji ka fi kowa sani, saboda haka ba mu suka yi wa bauta ba, ba mu suka yi wa bauta ba, Allah ya fi kowa sani. Kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da jama'arsa masu shaida ne akan haka, saboda haka ya su barranta. Saboda haka cikin waɗanda ake yi ma bauta a tattara su a watsa cikin wuta, banda waɗanda suka bauta ma wasu daga cikin annabawa, don su annabawa ba za su shiga wuta ba, banda waɗanda suka yi bautan mala'iku. Saboda me? Saboda dalili ya tabbata ba su taɓa cewa a yi musu bauta ba, ba su yadda kuma da bautar ba. An fahimta ko? Saboda haka ne Allah ta'ala ce shi in ka kama mutum ba zai taimaka maka ba, kuma da kai da shi kun bata. Da'ufa talibu wal matlub. Da talib mai nema da wanda ake nema a gurinsa duka sun bata, dan sun yi rauni ba za su iya amfanar da kansu ba, balle su amfanar da ce.
فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
Wa tamma hadha darsa, Allah ta'ala ya karkare wannan darasi bi qawlihi lin nabi, da faɗinsa da yake gaya ma manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yusallihi, yana rarrashin annabi, yana ɗebe masa kewa. Fakala Allah ce fala yahzunka qawluhu, maganar da suke faɗi kar ya bakanta maka rai. Maganar da suke faɗi mutum gaskiya, ko kana riƙe da gaskiya sai ya ɗauko wata magana marar daɗi sai ya yaɓa ma. Ai to ba magana ce da zaka sa ta a zuciya kana tafiya kana tunaninta, ko har ka je ka kwanta kana tunanin irin wannan maganar. A kar ma kai haka, kai ma mai imani kar kai haka, balle kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi annabi sallallahu alaihi wa sallama in an yi irin wannan maganar, ba wai maganar ce take sa shi ya shiga damuwa ba, damuwarsa shine da ka kasa fahimtar gaskiya. Amma don tunanin wane ya zage ne zai kwanta yana ta damuwa, a'a, manzo Allah baya haka. Kana tafiya kai ta tunani ko ya je kwanta yana ta tunani, manzo Allah tunaninsa da damuwar da yake yi da baka gane gaskiya ba, yana fatan da ka gane kaga da aljanna ta ƙara samun kaso, da baka gane ba kuma ya san gaban ka fadawa ne cikin hatsari, to wannan ne yake sallallahu alaihi wa sallama. Ka gane bil mu'minina ra'ufur rahim, kaga annabi mai cikakken soyayya ne ga al'ummarsa. To duk da haka Allah ya ce fala yahzunka qawluhum, Maganar da suke faɗa maka na ɓatanci kar ya riƙa ɓata maka rai. Lasta mursalan, suna cewa kai ba manzo ba ne. Wa qauluhum, da faɗinsu da suke cewa innal mala'ikata tatashaffa'u lahum, wai ko ba su ba annabawa ba, ko ba su yi imani ba, ko ba su yi aiki na gari ba, mala'iku za su cece su gobe kiyama. Allah ce inna na'lamu, lalle muna sanada ma yusirruna, abin da suke koyewa, wa ma yu'linu, abin da suke wa min zalika, na maganganun da suke faɗi, wa gairihi, da wani maganganu, duk abin da suke mummuna da mai kyau Allah ya sani. Fa nujazihim, kuma za mu yi musu sakamako akai. Allah ya ce za mu sakanka musu. Awalam yara al-insanu.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Na'am. Daraba lana.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه.
Na'am.
قال من يحيي العظام وهي رميم؟
Na'am.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Na'am.
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
To alhamdulillah, wato abin da za mu karkare da shi, yana da kyau mu riƙa tunatar da juna lokaci bayan lokaci. Nauyin da Allah ya ɗora mana gobe kiyama zai tambaye mu, ya kamata mu riƙa tunatar da juna. Jama'a, mun sani duniyar tana ta lalacewa. Lalace wannan wani lokaci wanda Allah ya kaddara zai lalace, dolen sai ya lalace. Amma in an zo sanadi kuma wani lokaci ƙaramin sanadi sai ya sa mutum sai ya lalace. Ku da yake cikin ku kuma Allah ta'ala zai tambaye ku. Wato tunatarwar a taƙaice dangane da tarbiyyar mu. Wannan tarbiyyar da Allah ya dora a iyaye da mutanen anguwa da mutanen gari. Wato muna da sakaci ta ban galibi ba ma tsammanin cewa nauyi ne Allah ya ɗora mana, ko da gangan muke turewa. Wato in ka duba zinace-zinace yayi yawa, kuma haka ne kullum limamai, yanzu kamar cin imam shi yake ya san hakan haka ne, kullum yana matsawa. To amma galibi fa gaskiyar magana, idan za mu bibiyi menene sanadi, yawanci laifuffukanmu ne. Me yasa na ce laifuffukanmu? Idan mutum ya mutu, ‘ya'yan da ya bari, ‘ya'yan ƙannansa ne da yayinsa, haka ne ko? Ko kuma ‘ya'yan ‘ya'yansa ne, kuma Allah ne ya wajabta mana dole. Gaskiyar magana, wato yawanci sakacin da muke yi, ‘yan uwan maza, dukanmu ne fa ba wani ba, dukanmu ya shafa. Yawanci ba ruwansu da ‘ya'yan ‘yan uwansu. Yawanci ka kasa kashi 100 maza, ba ruwanmu da ‘ya'yan ‘yan uwanmu maza. Sai a bar wa uwa a lokacin da ita ma tana buƙatar a taimaka mata. Saboda haka za a ɗora talle, za a shiga garari, za a yi waye, za a yi waye, ƙarshe har yarinya ta lalace. To kaga wanda suke ‘yan uwa na jini, su Allah zai fara tambaya. In an ƙetare ‘yan uwa na jini, mu ma da muke zaune. Kuma gaskiyar magana ba fa talauci ne yake hana mu ba, kawai san duniya ne. Wallahi ba talauci ba ne, ba maganan talauci, tunda Idan muka duba yadda hikimar da annabi ya yi da waɗansu mutane ce duk gidan da akwai abincin mutum biyu zai ishe su. To in aka kawo na uku ba sai an ƙara ba, wannan abincin Allah zai sa masa albarka, mutane uku su ci albarka ake nema. Amma da gangan ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ya mutu ya bar maka ‘ya'ya. Wani ɗa guda sai ka bari ta tattara ta tafi gidansu da shi. Mun sani idan za mu yi kan ma'adalci, idan ta koma gidansu da shi, su ma suna fama da nasu. Waɗannan ‘ya'yan kuma ba ‘ya'yansu ba ne, don me za a ɗauka kuma a kai musu? Kaga ai bai dace ba. Allah zai buɗa mana. Shi ya sa aka ga wasu mutanen in sun tashi ba sa tausayin kowa, ko yana da arziki ba zai tausaya kowa ba, saboda ya san yanayin da ya taso, saboda haka ba zai tausaya wa kowa ba. Da Allah mai ƙoƙari mu muke mu fara rarragewa ko kaɗan kaɗan, ko da baka ɗauko gaba ɗaya ka kawo ba. Idan suka san cewa jifa su iya ɗan abin da kake samu, to suna da wannan tausayin kuma sun san kai nasu ne, mutumin su ne. Akwai wasu ‘ya'ya na ga wata 6 suka taso a irin yanayi, namiji babba ba zai ci gado ba, mata aka bari suka tayi sai aka ce ai kasan su kaza ne, kasan su kaza ne, babban su shi ma za suka ce babban namu shi ma za a bashi kuɗin baban ce san ba zai yi ba. Me yasa ba zai yi ba? Saboda suka karanta irin yadda ya musu. To kaga inda ba dan hukunci ne na Allah cewa a bashi ba, da ni ma ba zan yi da dan alaka ne da take tsakani kadai, to wallahi bai cancanta a bashi. Kuma da yawan mu haka ne. To wani ba ma maganar haƙƙin na ba, haƙƙin ƴaƴan shine zai zauna ya cinye. Bayan an cinye haƙƙin ƴaƴan kuma sai a watsar da su har yanzu. To da Allah mu gyara. In muka ɗau hanyar gyara za mu ga buɗi daga Allah. Dan ai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya alƙawari. Mafi alherin gida shine gidan da akwai maraya a ciki kuma ana kyautata masa. Gidan da Allah ta'ala yake yi mabuɗi shine gidan da ake ƙoƙari da maraya a ciki a kyautata masa. To ko da ba maraya ba ne, idan ka fuskanci mutum ko ka fuskanci mutumin nan yana da ƴaƴa da yawa kuma samun sa kaɗan ne, a tausaya masa wajen yadda za a ke ɗan yin wani abu da zai ke ɗan rage masa zafi wajen tarbiyyar ƴaƴan nan, to Allah ta'ala zai kawo fatahi. Wani fa yana so ƴaƴan su yi karatu, ko da islamiyyar nan da ake zuwa an lissafa ƴaƴan 100 bibbi za a biya a wata, su biyar ne 1000, to shi baya samu ya ci a aji, sai dai su haƙura. To kai kuma bayan ka ci abinci ka yi komai ma za ka je ka sayo naman 3000 ko 4000 a zo a ci kullum da daddare, dan ka cire dubu fatahi ƙarin samu za ka yi a gurin Allah. Da Allah mu abu nan kar rowar tamu ta jawo mana bala'i gobe kiyama a gaban Allah. Allah taimake mu da taimakonsa. Za mu daga aya da fata abin da muka faɗi daidai Allah ta'ala ya ba mu ladan, inda ya zama kuskure Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.